Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar da ke muku sallama a shirinmu na Ra'ayi Riga na yau. Shirin na Ra'ayi Riga zai mayar da hankali ne kan rahoton ƙungiyar Transparency International wanda ya ce Najeriya ta ƙara tsunduma cikin matsalar cin hanci da rashawa a shekarar 2025. To ko me hakan yake nufi? Waɗanne ɓangarori ne matsalar tafi kamari? Ko yaya za a yi a shawo kan wannan matsala? To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na fara da karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya buƙaci Iran ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba, inda ya ce wannan ne kaɗai hanyar da za a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. Mr. Trump ya kuma ce bayan ta yi sarandar, sai kuma ta zaɓi sabon shugaba wanda gwamnatinsa ta amince da shi, inda ya ce daga nan ne Amurka da ƙawayenta za su taimaka wajen farfaɗo tattalin arzikin ƙasar. Hukumomi a Iraƙi, ciki har da gwamnatin ƙasar da ke mulki a Bagdaza da ma gwamnati mai cin gashin kanta a yankin Kurdawa da ke arewacin ƙasar, sun ce bai kamata a yi amfani da ƙasar ba wajen kai hare-hare a ƙasashe masu makwabtaka da ita. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Trump ya ce zai yi kyau idan mayaƙan Kurdawa da ke Iraki suka kutsa cikin Iran. Iran dai ta ɗauki alwashin mayar da martani mai tsanani a arewacin Iraki idan aka kutsa mata daga ta ƙasa ta yankin. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce hare-harenta sun isa akalla wurare 400 a faɗin Iran a yau Juma'a. A wata sanarwa da rundunar IDF ta fitar, ta ce ta samu nasarar kai hare-hare ne a wurare masu mahimmanci. A yayin da Isra'ila ke kai mata hare-hare, Iran ɗin ta ce ta kai hari sansanonin Amurka da ke Kuwait na jirage marasa matuƙa, kuma ta sha alwashin ci gaba da mayar da martani. Rundunar sojin Sudan ta Kudu ta umarci ƙungiyoyin bayar da agaji da fararen hula su fice daga gabashin jihar Jonglei da ke ƙarƙashin ikon 'yan adawa, a yayin da take shirin ƙaddamar da hari kan 'yan tawayen da ke yankin. Rundunar sojin ta baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyi kwanaki 3 su fice daga yankin Akobo. An shaidawa fararen hula su nemi mafaka a ƙauyukan da ke ƙarƙashin ikon sojoji. To ƙarshen labaran kenan.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
So yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa don gabatar mana da shirin na yau.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Shirinmu na Ra'ayi Riga a yau zai mai da hankali ne akan yadda Najeriya ta ƙara aukawa cikin matsalar cin hanci da rashawa a baya-bayan nan. Kuma domin tattauna wannan batu, mun gayyato Awwal Musa Rafsanjani, jami'i a ƙungiyar Transparency International da kuma CISLAC. Akwai Hassan Salihu, muƙaddashin darakta a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato ICPC. Akwai Habiba Ahmed, jami'ar shirye-shirye ce a ƙungiyar Rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Muna kuma tare da Malam Bishir Dauda na ƙungiyar Murya Talaka. Malamai, muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To kafin mu fara, bari mu ji wannan shimfiɗa. A baya-bayan nan damuwar da ake da ita game da kamarin cin hanci da rashawa a Najeriya ta ƙaru bayan ƙasar ta daɗa dalmiya ƙasa a jerin masu cin hanci da rashawa cikin shekara ta 2025, abin da ke nuna taɓarɓarewar sha'anin mulki da gaza yin bayani kan amanar al'umma. Rahoton ƙungiyar Transparency International ya ce Najeriya ta samu maki 26 ne kacal a cikin 100, abin da ke nufin al'amura ba sauya ba daga 2024. Alƙalman auna cin hanci da rashawa sun nuna cewa Najeriya a 2025 ta sake yin ƙasa zuwa mataki na 142 daga mataki na 140 a cikin ƙasashen duniya 182. Rahoton ya amsa cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya suna aiki, amma ƙoƙarinsu ya gaza ƙarfafa gwiwar jama'a su ƙara yin amanna da hukumomi. Ƙungiyar Transparency International ta nunar cewa ƙasashen da ke ƙasa-ƙasa a jerin lissafin akasari suna fama da hukumomi masu rauni, takaita ba da bayani kan amanar al'umma da raunin tilasta aiki da dokokin yaƙi da cin hanci. Ƙalubalen dogon lokaci da ke raunar ginshiƙan aiki a hukumomi.
Da daƙile kyakkyawan sakamakon mulki. Alƙalman auna cin hanci na Transparency International shi aka fi kafa hujja da shi a faɗin duniya wajen kimanta ƙoƙarin gwamnatoci akan fayyace gaskiya da yardar jama'a ga hukumomi da kuma ƙwarin gwiwar masu zuba jari ga ƙasashe. Duk da haka, jami'in Transparency International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce Najeriya ta ɗan yi rawar gani a fannonin da suka haɗar da ƙara ƙaimi wajen ƙwato dukiyar almundahana da fitar da Najeriya a jerin ƙasashen da ake sawa ido saboda gazawarsu a yaƙi da halatta kuɗin haram da ƙoƙarin toshe hanyoyin shigar da kuɗaɗe don ayyukan ta'addanci da katse kuɗaɗe cikin harkokin ƙerawa da bazuwar makaman ƙare dangi. Sannan ta yi ƙoƙari wajen ƙarfafa aiki da ƙungiyoyin fararen hula a kan yaƙi da cin hanci da rashawa. To madalla, yanzu idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan, zan fara da Malam Auwal Musa Rafsanjani, waɗanda ku ne kuka fitar da wannan rahoto a kwanakin baya. Mun ji shimfiɗa kan abin da rahoton ku ya ce game da Najeriya. Shin Rafsanjani, me ake nufi idan aka ce Najeriya tana matsayi na 142 a jerin ƙasashe cikin alƙalman nan na Transparency da kuka tattara bayanansu?
To, duk shekara ƙungiyar mu ta Transparency International tana auna irin yadda jama'a suke kallon cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Sai a tattara bayanai na kamar sauran kamar ƙungiyoyi wanda wasunsu daga cikinsu Najeriya tana ɗaya daga cikin mambobinsu, kamar su World Bank. To irin rahotanninsu ake tattarawa a ga irin makin da suka bawa Najeriya wajen kamar misali ma'amala da mutane a gwamnace, wajen kamar kwangila, yadda ake gabatar da shari'a, jami'an tsaro suke tafi da al'amuransu, ko kuma dai a irin kamar asibiti haka ko kuma makarantu, yadda jama'a 'yan ƙasa suke fuskantar barazanar cin hanci da rashawa. To irin waɗannan rahotanni ake tattarawa, sai a zo a duba a jijarin tasu, sai a ga yadda ƙasa take nasara. Kamar misali ƙasa Amurka, a wannan rahoto da muka bayar mun nuna Amurka ta yi baya, ta faɗi saboda zargin yadda shugaban ƙasar Amurka ake ganin yana katsalandan a cikin harkar shari'a da kuma sauransu. Saboda hakan aka ga makin da Amurka ta samu, ita ma ta yi baya ƙasa can, har ma ta fi Najeriya ma a irin yawancin jerin makuna da ta tafi. Haka na ita ma ƙasar Birtaniya ta tafi ƙasa ita ma. Saboda haka ita Transparency International tana auna irin waɗannan nan sakamako ne, alƙalama ne kamar yadda 'yan ƙasa da jama'a suke fuskantar azabar raɗaɗin cin hanci da rashawa a ƙasar su. So shine isa a wannan shekara Najeriya, abin takaici, duk da ƙoƙarin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi, amma musamman a ƙananan hukumomi da jihohi, wanda yawancin jihohi ba su ma da irin hukuma ta kamar EFCC ko ICPC da za su yi ƙoƙari su daƙile
irin hukumomin nan na jihohi na karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa.
wasu da Dama kusan a cikin jihohi 36 ba su fi jihohi 10 wanda aka yi ƙoƙari a kwaikwayi wannan ba, amma cikakkun ma waɗanda suke da irin waɗannan hukumomin ba sa wuce ma biyar. To shine ike sa 'yan Najeriya da kuma waɗanda suka zo su yi kamar misali cinikayya, Yawa, ko kuma su zuba jari, in sun fuskanci irin waɗannan matsin lambar cin hanci da rashawa ɗin, to shine za a ga ko kuma irin kuɗaɗe ma da aka ware don a yi tsaro, amma kuɗaɗen nan sai a sace su kamar yadda rahoton ne faɗa, ko kuma za a ga cewa auditor na ƙasa ma a rahotonsa, babban mai binciken kuɗi na ƙasa, a cikin rahotonsa ya bayyana yadda aka cinye biliyoyin kuɗi da aka ware don a samar da wutar lantarki a Najeriya.
wato masu zuba jari. babban mai binciken
Rahoton gwamnati ne, ba wai rahoton mu bane.
Shi ma a 2025 ɗin ne?
Yawwa, a cikin rahotonsa na 2025. Kuma sannan a cikin rahoton nasa ya nuna yadda wasu marasa kishin 'yan majalisa suke karɓar cin hanci da rashawa, da kuma irin zargin da shi da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da ya faɗa kan cewa wasu jami'an tsaron marasa kishi suna sai da makamai ga 'yan ta'adda da sauransu. To wannan fa duk rahoto ne na gwamnati, ba wai rahoton mu ne ba.
kuma da Waɗannan abubuwa kuke la'akari a tattara kafin a yi wannan, a sa wannan
Sa'an nan ita da kanta hukumar ICPC ta fito ta nuna yadda ta kwato kuɗaɗe da dukiyoyi daga wajen ma'aikatan gwamnati wanda ba na halal ba. Haka na EFCC ita ma irin kuɗaɗen da ta kwato da dukiyoyin da ta kwato, duk wannan alamu ne na kan cin hanci da rashawa da yake ya addabi ƙasa.
Ya za ka kwatanta kamar girman matsalar a Najeriya?
Ai babban matsala ce wannan, tunda kaga ko asibiti ka je sai an nemi ka bada kuɗi. In ka je kana neman ka ɗauke ka a makaranta sai ka bada kuɗi. In aiki kake nema a Abujan nan kawai, ko maki ma na jarrabawa, mata suna fuskantar matsin lamba ga wasu marasa kishin malamai da su karɓi kuɗi wajen su kuma su yi amfani da su. Duk wannan cin hanci ne ai. 'Yan Najeriya suna fuskantar matsin lamba na cin hanci da rashawa ko da a wajen 'yan sanda da suke tare su, wasu ma an kashe su ma saboda basu ba da wannan cin hancin da aka ce su bayar na ₦50 ko ₦100 ba. Bangaren shari'a, wanda 'yan Najeriya da yawansu sun ma fidda tsammanin cewa za su samu adalci, in ba kana da kuɗi ba, ba za ka samu ka je ka samu shari'a mai inganci ba, mai adalci ba. Duk wannan ina ɗaya daga cikin abin da yake ɓata sunan Najeriya, yake sa mu mai baya, duk da ƙoƙarin da hukumomi suke yi, kuma mun yaba musu, kuma muna ganin cewa idan aka ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa, insha Allah za su iya ƙoƙari su daƙile.
Za mu dawo gare ka nan gaba cikin shirin. Yanzu bari na je ga Malam Hassan Salihu, a mukaddashin darakta a hukumar ICPC. Malam Hassan, daga ɓangaren ku ya kuke kallon wannan rahoto?
To alhamdulillah, mu dai muna gani rahoto ne wanda zai ƙara mana ƙwarin gwiwa da ci gaba da yunkurin da muke wajen yaƙi da cin hanci. Misali, kamar yadda shi Rafsanjani, wanda yake jami'in hukumar da suka fitar da wannan, ya wato yi na'am da yardar cewar muna ƙoƙari iyaka ƙoƙari. To sai dai a yadda nake gani shine ma'auninsu kamar ba su amfani da yawa abin da aka kama.
Yawa kamar na adadin kuɗi kenan ko kuma da aka gurfanar gaban shari'a.
da kuma adadin mutanen To da suna amfani da irin wannan alƙaluman, na tabbata da mun dan samu ci gaba. A sama da shekara 10 tsakanin muna cikin wato ma'auni na 26 har zuwa 28, saboda haka ba mu wuce 30 ba. Amma dai ina gani
Shi wannan ma'auni haka na yawan mutanen da kuka gurfanar a gaban kotu?
A'a, ma'auni irin na Rafsanjani, Transparency International.
Kana nufin da suna la'akari da waɗannan abubuwa da ka zaina da matsayin Najeriya ya
ɗago? Da suna amfani da wa'annan, ina ji dai gaskiya da mun dan fa haka, da mun fa haka, saboda zunzurutun kuɗi da gidaje da mutanen da aka kai kotu da wa'anda aka kama da wa'anda aka musu hukunci a rana da wanda aka ce su dawo, ai dai shi yana aiki da mu.
To amma ya zaka kwatanta Na san rahoton ya ambato musamman kuɗaɗen almundahana da kuke kwatowa. Ya ambaci wannan a cikin nasarorin da za a iya cewa Najeriya ta samu, sun ambata. Amma kai ya zaka kwatanta yawan duke da kuka kwato kila a 2025?
Eh to, a yafi na 2024 yawa gaskiya. Kuma ba da bayan haka mutanen da aka gurfanar kotu aka musu hukunci sun fi yawa.
Amma akwai alƙalman haka?
Eh to, gaskiya ban, amma dai sun fi, saboda na duba.
Na'am.
Yawa, na duba haka.
Na'am.
To abin da nake kira da misali tsari irin na Transparency International shine su ɗauko wani wato jadawali irin wanda za su riƙa duba yawan yunkuri da ƙoƙari da ake yi. Domin shi yaƙi da cin hancin nan akwai wato hukumomi da ya kamata a ƙarfafa bayan mu aikin da muke yi.
Shi ma ya ambace ku haka, ya ambaci ƙoƙarin naku.
Yawa, so hukumomin nan idan aka ƙarfafa su, idan muka yi irin abin da ake kira haɗaka, to na tabbata nan gaba idan aka zo sai ga mun fi haka daraja.
Amma kuna ganin kamar akwai gaskiya a cikin rahoton da suke fitarwa ɗin ko kuma?
A kulliyomi gaskiya ka san shi ya sani ba ma yadda da abin da suke fito da shi. Sai dai mu yadda da wasu, amma mun sani so da yawa mukan neme shi don shekaru da suka shige idan suka fitar da rahotonsu tun lokacin gwamnatin baya aka ruɗe haka a kira wasu. To ina ji yana zaburar da mutanen ƙasa su ci gaba, amma ina daɗa kira.
Mutanen ƙasa ko hukumomi?
Hukumomi. Na tabbatar da kuma ƙasa baki ɗaya yana zaburar da mutane su daɗa motsawa, amma ni ina kira ga Transparency International da su samu su riƙa ɗauko wasu alƙaluma, ba su riƙa dogaro da hukumomi waɗanda muke kira bureaucratic institutions ba. Misali ƙungiyoyi manya irin su World Bank da wani economic, akwai suna nan, ina roƙon da su faɗaɗa.
To amma a ganin ku daga hukumar ICPC, me yasa wannan matsala ta cin hanci da rashawa take karuwa duk da ƙoƙarin da kuke cewa kuna yi?
Eh to gaskiya in dai ka duba yadda Kuma abun godiya shine da ba sa fitar da wannan alƙalman ba za ai ba bai ƙaru ba, bai ƙaru ba tsakanin, sai dai a ce ana ƙoƙari a daƙile irin abin da ya fi baya.
Ba za a yi. Amma me hujja ka ta cewa cin hancin bai karu ba?
A bai ƙaru ba saboda shekarar da ta shige muna 26 a nasu kiyasin ko kuma ma'auninsu.
Banda wanda suka fitar da ke cewa kuna Najeriya tana 142.
Ai wannan ka gani yawan ƙasa ne da kuma inda muka tsaya.
Na'am.
Yawwa.
Za mu sake dawa gare ka, Malam Hassan Salihu, gaba a cikin shirin. Yanzu bari na je ga Habiba Ahmed ta ƙungiyar Rafa. Malama Habiba, yaya matsalar karuwar cin hanci da rashawa take a Najeriya kamar take shafar rayuwar mata, ku da yake kungiyoyi ne haka wanda suke ƙoƙarin kare haƙoƙin mata?
Bari in fara da haka. Na ɗaya, mu a ƙungiyar Rafa mun ɗauka bincike da muka yi a tsakanin 2024 zuwa 2025. Kuma a cikin wannan binciken da muka yi akan cin zarafi da ake wa mata, kuma yayin da cin zarafin yake canzawa a yayin da rayuwa yake canzawa. Abinda wannan binciken ya fito da shi ne, na ɗaya, da kwai cin hanci da rashuwa a fannin 'yan shari'a. Yawanci ba a wurin hukuncin ba, amma abubuwan da ya kamata a ɗauka, matakin da ya kamata a ɗauka, ko kuma yadda ake ɗaukan matakin fannin shari'a yake sa mata da yawa ba su iya zuwa su kai kukansu wurinsu.
Mataki kamar wani iri, alal misali wajen shigar da ƙaran ne ko kuma?
Wajen in ka shiga ma da ƙara, wurin procedure ɗin shi court proceedings ɗin.
Kamar zaman kotu haka.
Zaman kotu,
Kila yau a zauna, a ɗaga, bayan a ce bayan wata ɗaya a dawo.
ɗaga
Kila kuɗin mota da ita mace za ta biya ta zo kotu da sauran 'yan gidindimu.
zo. Eh, muna da ma wata ma da ta amince ta ba da nata labarin inda ya faru da ita. Ta ce mijinta tan babba ne a gwamnati, a aka yi wurin ya kai wurin shekara 5 tana bi a bata kuɗi, a bata kuɗi saki, amma ta bi ta bi har shekara 5.
Irin sakin nan.
Ta je yau alkali ta daga, gobe ta daga, jibi an fara samun gadon kai sai a canza alkali dai, haka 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 ya zo ya zama cewa ta kwashe kayan ta tana kwana a bakin titi. Kuma kagan irin wannan abin yana ƙara haifar da wa'insu matsalolin da zai shafe ta kuma ya shafi yaranta. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine a fannin electoral reform.
Wato gyaran dokokin zaɓe?
Eh, da kuma zaɓe da kuma yanayin da ake tafiya da fannin siyasa, kuma ake shigar da mata. To muna da wani shirye-shirye da muke yi, wato abin da ake kiran electoral accountability. Mu muke kiran shi unfinished business. To wato zance da ba a ƙarasa ba, don kullum a Najeriya ana magana shigar da mata, amma kuma yau ka ji an yi magana kaza, gobe ai magana kaza. Shi ma yanayi ne na cin hanci da rashawa, because in an kai alkawari kuma baka cikawa, shi ma mu a wurin mu yana zama kamar cin hanci. Kuma in an zo kuma akan ake magana yanayin budget auditing kenan, gwamnati sai ta ce ta ba da kuɗi kaza a gyara asibiti. Abin da ba a ganewa shine in dai har wannan kuɗin ba su kai daidai yadda ya kamata su kai ba har ya zo kan asibiti har su amfana da shi, mata yau da kullum mutuwa suke a asibiti. Mata yau da kullum in an zo wurin aihuwa ka gan ana malnutrition, ba a samu cikakken
abincin mai gina jiki da mata za su ci ya ƙara musu lafiya.
da za su ci. Wani ƙungiya ta yi bincike wanda ake cewa PLSI, suka yi bincike, suka yi audit report, suka duba suka gan cewa a fannin agriculture ya kamata a ba mata for 2024 budget, ya kamata a ba mata wurin 40%.
Wato ɓangaren noma ya kamata a ba mata harkar kasafin kuɗi a ba su kashi 40.
masu noma Eh, amma kuma da aka zo aka yi bincike, aka tattauna da mata, mutane mata da yawa suka ce ba su san da wannan zancen ba, kuma su ba su samu wannan tallafin ba. Don in a gida namijin yana zuwa gona yana samun wannan taimakon, ita ma tana zuwa gona tana samun wannan taimakon, aka haɗa kai, maganan talauci da ake yau da kullun za a magance shi.
Don dama tambayar da zan miki kenan cewa to yaya waɗannan al'amura suke shafar rayuwar mata?
Kuma yana na faɗa shine fannin lafiyar rayuwa. In an ka zo ma ka gan an ba da kuɗi ko kuma an ba da ma kan maganan contract ɗin da ake badawa.
Kwangiloli.
Kwangiloli, ya zama cewa wani da yake na in dai har bai san wani ba, kamar yadda Malam Rafsanjani ke faɗa, baya samun wannan kwangilan, duk da dai shi ma yana da wannan credentials ɗin.
Wato yana da takardu da suka nuna cewar ya cancanta.
Amma ka sai ka gan ba a bashi, ko kuma in an bashi ma sai a yanke shi a ce a'a, in ka kawo budget ɗin kamar 100,000, sai a ce maka a'a, ka je ka yi aikin 40,000, kuma ka ga ba a biya, ko kuma a zo a tsaya a ta cece ku ce akan cika kuɗi da sauransu. Shi wannan zai shafe shi a matsayin shi na mutum, a matsayinsa na miji, a matsayinsa na uba, kuma ya dawo gida ka gan kuma ana samun cece ku ce da ita matar, kuma kafin ka sani babu zaman lafiya, ita ta shiga damuwa, yara sun shiga damuwa. So it's mai abin da Turawa suke ce ripple effect.
Wato tasiri ne haka da yake ba a kansu yake ba, amma dai zai shafi
Zai shafe su. So kaga na maka bayani inda yake shafan mu directly ta fannin lafiya, kuma ta fannin agriculture, don mata da yawa suna gona, suna su suke aiki noman gida da sauransu, da kubewa ganye da sauransu da ake Noman lambu su suke yi.
Noman lambu.
Kuma in ka dawo kuma kan shi namijin ma kansa, kaga inda yake dawa gida kuma yake shafan ita mace.
Amma kamar kun taɓa tara kamar ƙididdiga haka ko alƙalma na cewar ƙila ga mata kaza suka ba da cin hanci ko aka karɓi cin hanci a hannunsu a wata shekara? Ba ku cika yin wannan ba. To gaba cikin shirin za mu sake dawowa gare ki. Bari ni je ga Rafsanjani ko zai so ya ɗan yi tsokaci akan abin da Malama Habiba ta faɗa game da yadda cin hanci na yake shafa rayuwar mata.
To hakika kam cin hanci da rashawa ina cutar ko kuma ina shafar mata, musamman mata da suke gida. Na ɗaya, akwai matan da ake musu fyaɗe, ba su da galibu, ba su da yanda za su yi su nemi hakkinsu. Idan ma sun je kotun ma, yanda wasu alƙalai suke daƙile al'amuransu, ba za su iya fitowa su yi magana ba, ko kuma a ɗauko musu jami'an tsaro a yi musu barazana su yi shiru. Saboda haka ko da fyaɗe aka yi musu ko kuma an ci mutuncinsu, ba za su iya fitowa su yi magana ba.
Shi ma duk wannan nau'i ne na cin hanci.
Eh, nau'i na cin hanci, musamman ma ka nemi ka ce sai ka yi amfani da mace kafin ka bata maki da yake ya riga ta ci, ko kuma aiki da ya dace a ce an bata, ko kuma ƙarin mukami da ya dace a ce an bata, sai ka kwanta da ita za ka yi. To wannan duk ina cikin auni na cin hanci da rashawa. Shi sa ma muke aiki da hukumar ICPC don mu daƙile waɗanda suke irin wannan. Akwai wani profesa a jami'ar Kalaba da aka same shi da wannan laifi. Muka yi aiki tare da su hukumar ICPC din, muka tabbatar da kan cewa wannan profesa an ɗaure shi saboda lalatar da ake yi da mata ɗalibai akan maganar cin jaraba. Ita da kanta hukumar ICPC a irin nau'in da ta bayar ta nuna yadda cin hanci da rashawa ya yi kaka gida a wasu hukumomi na gwamnati. A sakamakon da suka fidda shi, suka nuna yadda suka nuna hukumomin shari'a da jami'an 'yan sanda da sauran hukumomi na gwamnati suna fama da cin hanci da rashawa. Akwai tsarin da suka fito da shi wanda suka ce integrity test, kamar ma'auni yanda
Ma'auni na auna wani ƙoƙarin gaskiya haka ko kima haka.
Yawa. To waɗannan hukumomi da damansu ba su iya cin wannan maki na ita da kanta hukumar ICPC ba.
So
To ina so in nuna cewa ba wai sai kawai maganar Transparency International rahoto namu ba. A'a, ita da kanta gwamnatin Najeriya, kamar yadda na kawo misali Auditor General na ƙasa, Yawa, da kuma yadda na kawo misali inda kanta ICPC da EFCC suke ta binkito, suke ta kakkama barayin gwamnati.
Babban mai binciken kuɗi.
Wannan ya nuna ma kan cewa akwai matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Mala Hassan, ko za ka so kai ƙarin bayani musamman game da matsalolin da mata suke fuskanta a Najeriya ta fuskar cin hanci da rashawa waɗanda Malama Habiba ta zayyano a shari'a, ɓangaren noma, kuɗin da aka ware a kasafin kuɗi ba za su iya samu ba, wanda hakan yana shafar rayuwarsu?
To a gurguje, a shi yanayi musifar da take cikin cin hanci ta shafi mazaje ma da matan. To tsarin shine duk abin da ta faɗa haka ne. Kuma ina gani idan Allah ya sa muka cimma buri wajen yaƙar wannan bala'in da ke muke fuskanta, in Allah ya yarda kowa zai ji daɗi, hatta mata.
Amma ta wace hanya kamar ita mace wadda take fuskantar irin wannan matsaloli, ta yi magana ta shi kan shi.
Yanayin zaman kotu haka, mata sukan samu tarnaki. Akwai wani taimako haka da ICPC za su iya kawo wa mata ɗauki a irin wannan?
To, haka ne, domin kasan mu a ICPC muna da wato tagomashi guda uku. Akwai hani. To wannan hanin idan muka je muka bincika, to mukan fitar da matakai wanda zai hana hakan. To kuma mun yi ƙoƙari sosai akan haka. Ƙasa ce tana da girma, shi yasa ba ma aiki mu kaɗai. Ga Rafsanjani nan kullum muna tare da shi. Duk kuma muna da hukumomi waɗanda suke zaman kansu, ita ma kanta muna aiki da ita. To saboda haka abu ne wanda za mu yi ta yi dai.
Amma mata suna da damar su kawo muku ƙorafi haka idan sun gamu da irin wannan tarnaki ko matsala?
Eh, ƙwarai da gaske sukan kawo duk abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da ya taɓa kowane janibin jinsi, muna ƙoƙari a kansa.
Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske Malam Hassan Salihu, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. Yanzu bari mu je ga murya talaka. Malam Bishir Dauda, kana iya kwatanta mana da matsalar cin hanci nan ke shafar rayuwar mambobin ku talakawa?
Eh, to na farko dai mu muna ganin tasirin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ana samun ci gaba. Misali, kaga akwai wani aiki da ICPC take yi na tracking ɗin constituency project.
Wato na bin sawun su waɗannan ayyukan mazaɓu da ake cewa.
Da kafin a fara wannan ayyukan na mazaɓu da ake yi, za a ware kuɗin, za a je a so ƙila injinan markaɗe, ƙila babura da sauran irin wannan kayayyakin, sai a kai su a cikin sto su a kulle, sai a ƙi raba mutane, ko kuma in an tashi raba sai a ba ƙila akwai 'yan muwa da 'yan bora, ko kuma a ƙin constituency project ɗin. Amma yanzu sakamakon miƙewa tsaye da hukumar ICPC take yi musamman a matakin jihohi, ya zama wani abu kowane ɗan siyasa, musamman 'yan majalisa, suna shakkun wannan constituency project ɗin su diverting.
Amma akwai masu ra'ayin cewar hakan bai hana samun matsaloli game da wannan ayyukan mazaɓu ba, don haka ma wasu suke yekuwa cewar ma a soke shi gaba ɗaya.
A to ai kaga ana samun ci gaba ne. Da kwata-kwata ma abin a ya dagule. Ko kwanan nan a cikin a jihata ta Katsina mun ga 'yan majalisu da yawa sun zo sun yi wannan constituency project ɗin ko don tsoron ICPC, saboda ICPC ta wayan ma da talakawa kai cewa gashi gashi ga yanda abin yake. Saboda haka kaga nan kaga yanda muke ganin yaƙi da cin hanci da rashawa yana shawa talaka. Abu na biyu, tunda talakawa suna jihohi da ƙananan hukumomi, yau jihohi da yawa za ka samu cewa, misali zan baka kamar jihata ta Katsina, kaga dai yanzu muna da hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe. A da idan gwamnati ta hito da abin da ake ce kamar misali intervention ko na empowerment program haka, yawa haka.
wani tallafi
To za ga ƙarshen ta bai zuwa ga talakawa. Amma yanzu hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Katsina ta hana wannan. Za ga yanzu in aka kawo kayayyakin, in hukuma ce ko a ce ko wani kwamiti ne, to akwai su 'yan yaƙi da cin hanci da rashawa na jiha a cikin wannan kwamiti ɗin, kuma za a tabbatar da cewa waɗannan kayayyakin sun je kai tsaye ga talakawa. Na biyu, yanzu za ga cewa asibitocin mu a jihar Katsina, sakamakon wannan hukumar da yaƙi da cin hanci da rashawa, akwai abin da ake cewa da ya bashi. A misali, za ga an kawo magunguna wanda aka so su da sauƙin farashi, maimakon a saida ma talaka asibiti, sai ga su zarge-zargen da ake an kwashe wannan magungunan sai su je su kai su can ko kuma suna da kemis yawa.
a karkatar da su,
To amma yanzu sakamakon aikace-aikace irin wannan hukumar na yaƙi da cin hanci da rashawa, wannan matsala tana raguwa.
Amma ya za ka kwatanta ɓangarorin da matalaka suka fi kokawa da matsalar cin hanci da rashawa?
To ka gani inda nake da shawara musamman shi ga Auwal Musa Rafsanjani, babban yayanmu ne, kuma tabbas babu suna ƙoƙari. To amma shi cin hanci da rashawa, Hajin Kutar, kamar cuta ce ta sankara wadda shi ta duka al'umma. Ita Transparency matsalarsu su ne sun yi mai da hankali akan hukumomin gwamnati. Kaga in ana magana al'umma, dole kai magana private sector, ba ta kai masu zaman kansu.
wato 'yan kasuwa, 'Yan kasuwa masu
In kaga yadda ake kashe mu raba daga tsakanin 'yan kasuwa da 'yan siyasa da bankuna, ba kai magana ɓadda sawun kuɗi ko almandahana ba tare da kai magana bankuna da wannan cibiyoyin na kuɗaɗe ba. To babu su cikin lissafin. Misali an zo da shi CPI da ake magana da su, ɗaya kenan. Sannan akwai inda ake ce ma non profit sector, ɓangaren da ba na riba ba inda suke. Kaga nan ma akwai cin hanci da rashawa, amma za ka ba a mai da hankali. Sannan informal sector ɗin ma ta ɓangaren al'umma yau da gari, ita Transparency International suna mai da hankali ne akan ko dai a ce grand corruption, irin a ce manya-manyan cin hanci wanda an kwashe biliyoyin kuɗi ko triliyoyi ko an karkatar da kuɗi, irin wannan abubuwan.
maƙudan kuɗaɗe,
Akwai sauran nau'uka na cin hanci da rashawa wanda mutane, ni da kai, muke aikatawa.
Wanda wannan cin hanci da rashawa da muke aikatawa ba ƙaramar illa ba ce.
Mun gode ƙwarai da gaske, Bashir Dauda, zan sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin. Masu sauraro, shirin Ra'ayi Riga ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC, inda a yau muke tattaunawa akan karuwar matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya bisa la'akari da rahoto da ƙungiyar Transparency International ta fitar, wanda ke bayani akan matsalar ko kuma halin da lamarin yake ciki a shekara ta 2025.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.